Alhaji, barka da wannan lokaci.
A mara ya aiki.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya gajiya jama'a?
To, lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, ga shi dai tafiya sannu sannu, in ji ba masu iya magana suka ce kwana nesa. Ga tsohon Chief of Defense Staff, shugaban rundunar tsaro, tsohon shugaban rundunar tsaro ta ƙasa gaba ɗaya.
Ya zama defense minister.
Ministan tsaro kuma.
Ya zama ministan tsaro, babban ministan tsaron ma na ƙasa.
Na ga kakan ɗan yaba da tun a baya da muke program.
To ai yabon Yabon gwani ya zama dole.
Kuma jiya sai ga general ya zo.
Ai abin da ya ƙara ma sa na dawo din, saboda na ga wani general din ya zo. Ya yabi General Christopher Musa, wanda ya faɗa abubuwa daga cikin ɗabi'unsa da kuma ciki da halayensa. So na ga ya yabe shi, ya ce tare suka fara aikin soja. To wannan abin ya mun daɗi. Kasan shi ko ta ina yabo yake sha, General Christopher Musa.
Na ga alama.
Ko ta ina, different angle, ko ta ina yana shan yabo.
Na ga har musulmai duk suna.
To ai shi na kowa ne. Ai ba na Kirista ba ne shi. Shi na musulmai ne, mara addini ma Christopher Musa nashi ne. Ai a ƙasar nan ban taɓa ganin jami'in tsaro da ya samu farin jini, ya sami yabo kamar da Christopher Musa ba. Ba fa wani abu ne, ɗabi'unsa ne. Halin shi ne, kasa aka ce hali jari. So halinka zai ja maka abin da baka taɓa tunani ba, kuma za sunan ka zai je inda baka taɓa expecting ba. To yau dai ga abin da ya fara da Christopher Musa. Ka san shi akwai da yaushe idan har kana da san al'umma, kuma kana da tausayin al'umma, kuma kana yin abin da ya dace a lokacin da ya dace, to za ka samu ɗaukaka fiye da kake tunani. Duniya za ta ambace ka, za a ji ka, za a san ka.
Ku a matsayin ku na mutanen kudancin Kaduna, kuka ji da aka ce ya zama ministan tsaro?
Ai Rayan, na ƙara ina ganin na fi kowa murna. Saboda ba don kowa ba don komai ba, saboda ɗan ƙaramar hukuma na ne. Ai program da ni shekaran jiya nake ce maka tsakanin ƙauyen su zuwa ƙauyen mu kwata kwata bai wuce tafiyar minti 6 zuwa 5 ba. Daga ƙauyen man kawo ɗan saman tudu za ka hango gidajen su. So na san gidan da ya fito fiye da kai tunani. So na san irin family su, family ne mutanen kirki. So ban ga farin cikin da na yi yau da Allah ya sa Allah ya ƙara nuna shi a idon duniya. Da irin ayyukan alkhairi da ya yi, da irin canji da ya kawo a tsaro, ma'aikatan tsaro na ƙasa. Yau sai gashi an ƙara bashi babban minista, wanda za a aiki na ƙarƙashin minista, ƙaramin minista ma da na sama da shi. Amma yanzu shine babban minista na ƙasa. Su kaga abu ne wanda dole in yi alfahari da shi, abu ne wanda a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa samun chief of defense staff ba, ba a taɓa samun kuma minister of defense ba, ko ƙarami ko babba, ba mu taɓa yi a jihar Kaduna ba. Shine na farko, kuma da Allah ya tashi bashi sai ya haɗa mai shi kaɗai. Kaga abin mu yi murna ne, kuma ba da kuma saboda ƙara samun zama lafiya za mu yi a kudanci. Yanzu kaga mun samu zama lafiya, yana ɗaya daga cikin wanda ya haifar mana zama lafiya a kudanci. Wanda kudancin Kaduna da shi da mai girma gwamnati su zauna, su ne 'yan jiha. Mai girma gwamnati da wannan bawan Allah ya samu mukamin nan, mai girma gwamnati ya tashi ya je same shi, su zauna a matsayin shi na ɗan uwan shi, abokin shi, su close door meeting. Ya ce to jihar ka ne yau gashi haka. Su haɗu da mai girma gwamnan jihar Kaduna. Ke mai girma gwamnan jihar Kaduna mutum ne mai kishi, mutum ne mai son talakawan shi, mutum ne mai son al'ummar shi ma. Sai Allah ya sa sun haɗa kiristoci, duka mutanen arziki, su zauna su duba al'ummar su, su kuma duba jihar, makoman jihar. Yau ga inda makoman jihar ya kasance, an samu zama lafiya. Yau tsakanin Kirista da Musulmi ba wanda yake ma kowa kallon banza. Yau tsakanin Bafulatani da manomi kowa ana ma kallon kowa, kowan arziki kallon arziki, wanda da aka san haka muke fuskanta a kudancin Kaduna. Yau kudancin Kaduna zaka shiga duk ƙauyen da kake so, amma da babu. Za ka yi dare ko ƙarfe nawa ne ka koma gida, amma da baka isa ba. 6 na yi, ƙoƙarin ka ka shiga ƙauyenku, ƙoƙarin ka ka kai ƙofar gidanku. Akasin hakan to aka ga a duk dalilin darajar su mai girma gwamna da Christopher Musa. So a samu wannan haɗin kai da irin abubuwa na more rayuwa da ya kawo mana a kudancin Kaduna da jihar Kaduna gaba ɗaya. Ba mu taɓa wani ɗa a kudancin Kaduna, ɗa a kudancin Kaduna, halattaccen ɗan kudancin Kaduna wanda ya kafa record ɗin, ya kawo abubuwa na ci gaba kudancin Kaduna da jihar Kaduna irin Christopher Musa ba. Muna alfahari da wannan bawan Allah, muna son wannan bawan Allah don muna jin shi a cikin zuciyarmu. Ba don kuma ba, saboda soyayyar da yake ma al'umma da son da yake ma talakawa. Yasa Rayan, a koda shi ka san idan kaga ana son ka, ka kasance mutumin arziki, in ka samu dama ka yi amfani da daman da ka samu. Ai a baya wasu riƙe mukamin fiye da akwai da suka yi gwamna a lokacin zamanin mulkin soja.
Kana da dama ne za ka iya taimakon mutum, in daman ya tafi shi.
Mun riƙe mukamai fiye da kai tana a kudancin Kaduna, manya-manyan kujeru, amma duk kishin su babu wanda ya taka rawan da ya taka kamar shi. Shi yasa ga shi ya fita zakka. Shi yasa su waɗanda yanzu waɗanda suka samu dama da suke ba su yi abin da ya dace, suke kukan zuci.
Sai sa an ka samu dama, ana son kai amfani da damar da kake da shi, saboda kar ka ga wani ya zo ya abin da baka yi ba, za ka jawo shi. To yanzu su suna kukan zuci da ai da ma ya zama ƙeya. Ai dole za a ce da lokacin da nake kaza, ai da Ai da kuma ya zama abu na ka zama former.
Ai da kuma.
Allah ya raba mu da former.
Haka, ban san ko me zaka ce wa al'ummar Najeriya wajen ganin an ba shi goyon baya ba yanzu a matsayinsa na minista kuma na Najeriya gaba.
Alhamdulillah Ryan, al'ummar Najeriya ko ta ina na ce maka ana son Christopher Musa, sai dai ba abin da za su taimake shi sai dai addu'a. Ka san yau idan ka samu shugabanci irin wannan, especially harkar tsaro, duk da gidan shi ne, gonar shi ne, na ce maka an aje ƙwarya a gurbin da ya dace. Na tabbata za a yi alfahari da shi ba nan ba duniya. Ai akwai maganar da Janar Kwatinko da kai hirar shi jiya ya ji, ya ce har nan ban yabo ya samu a ƙasashe daban-daban.
Na waje haka.
Daban-daban an turo da leto, takardu, different country na yabo, ba a taɓa shugaban sojoji irin shi ba a Najeriya. To kaga abu ne, ci gaba ne na farko da kuma alfahari da ƙasa za ta yi da shi na farko, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka dawo da shi, saboda alfahari da aka ga ake ta yi da shi a ƙasa da ko ita ina yana samun yabo. To shi yasa har aka dawo da shi saboda ya ƙarasa abin da ya ɗauko, saboda akwai abubuwan da ya taɓa bari a ofis wanda Janar Kwatinko Gora ya ce shi aikin soja yana da tsari. Ko mun aikin ko mun ƙoƙarin ka, idan lokacin ka yi dole sai ka tafi.
Sai ka tafi.
Dole, ba kai ne ka fi kowa ƙoƙari a duniya, to dole ka tafi. Wannan doka ne na aikin soja. To shi yasa kaga yanzu har Allah ya ba da wani dama su conscience. To ga abin alfahari ne mu da a wurin mu da kuma 'yan Najeriya. Sai dai mu ce mu taya Christopher Musa da addu'a. Addu'a yake buƙata, Allah ya bashi ikon jagorancin soke wannan nauyin da aka, wannan matsalar tsaron ya zo ya kau a Najeriya. Ina mai tabbatarwa al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya wanda aka fi samun matsalar tsaro.
Nan aka fi samu kan.
So ina da tabbatar musu su ba wannan bawan Allah haɗin kai. Don wannan shi ba a aiki ya kawo shi ba, wai ka san wani na san wani ba, a'a, abin da ya kawo shi zai yi. Kuma na ƙara kira da 'yan ta'adda, ku runguma zama lafiya. Ba abin da ya fi zama lafiya.
Ya fi zama ɗan sarki.
Babu ba zama lafiya fa zama ɗan sarki. Duk abin da za ka yi har sai ka kashe ran mutum sannan hankalin ka kwanta, to wallahi ka kiyaye kamun Allah. Kamun Allah shine irin mutanen arzikin nan yau su karɓi mulki. Yau gashi mutumin arziki ya zama minister of defense, wanda shi ba ruwan shi da kuma ka san wane, ba ruwan shi da sai ka san wane, shi kawai aikin zai yi. To ku kiyaye haɗuwanku da Janar Christopher Musa. Wallahi a hirɗinku 'yan ta'adda, ku kiyaye haɗuwanku da Janar Christopher Musa, don kun san shi, ya san ku. To lokaci ne da aka baku, in za ku aje makamai, ku aje makamai. Idan kun ƙi, ga ku ga Christopher Musa, don shi bai san wasa ba, bai san tsoro ba, sojan soja ne, soja mazan fama. Shi yasa aka ce soja maganin wani soja. Shi wannan janar ne maganin wani janar, Janar Christopher Musa. To dole mu yaba masa kuma mu ci gaba da masa addu'a, Allah ya kare mana shi. Rayan, ina alfahari Janar Christopher Musa.
Da ka ga tattaunawar da muka yi da Janar Gora, ya ka ji kuma irin maganganun da ya kan shi Janar Musa?
A Janar Gora gaskiya, Janar Kwatinko Gora ya yi maganganu masu amfani sosai. Kuma na ji daɗi da ya ba ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Balaraban gwamnan Malam Uba Sani. Kuma ya ce mai girma gwamna suna alfahari da mai girma gwamna. Al'umman kudancin Kaduna ƙuri'arsu na mai girma gwamna ne. Na tabbata hakan ne. Kuma Janar Kwatinko mai ƙoƙari ne. Don shi in za ka iya tsaga jinin shi, za ga sunan Uba Sani a jiki, saboda soyayyar da yake ba Uba Sani. Ai kaga hulan da ya zo da ita Uba Sani ne 2027. Ita yi program da easy ita jiya. So soyayyar Uba Sani ne ke sai duk abin da ka gashi, ina gan shi hidimtawa tafiyar Uba Sani. Yana ɗaya daga cikin mutanen da nake respecting a kudancin Kaduna, wanda mutum ne mai haƙida, mutum ne wanda yake da magana ɗaya. To irin su muke son mai girma gwamna ya sa su a gaba, saboda su canza mana tsarin siyasan kudancin Kaduna, su tallafa ma al'ummar kudancin Kaduna. Irin su Janar Kwatinko Gora masoyin gwamna ne, kuma masoyin jam'iyyar APC ne, kuma masoyin shugaban ƙasa ne Bola Ahmed Tinubu. Irin wayannan mutanen muna so a ba su shugabanci, duk abin da suke nema a tsaye da su, saboda a samu kyakkyawan wakilci inda za su mara ma gwamnati baya, inda za su canza tsarin tafiyan da ake ciki a yanzu. Duk wasu da yawa mun tura su sai ƙarya. Ka san shi wakili, aka ce ka tura wakili mai faɗan gaskiya, ka tura wakili wanda idan ya zo wurinku zai gaya muku abin da ya sani, kuma abin da aka bashi ya kawo ya kawo, ba wanda zai zo yana gaya muku maganar ƙarya kullum, zai zo ya gaya muku ƙarya. Ka tura wanda baka sanya aka yi ma ya zo samu kuɗin ya zo ya takaran ba. To ka tura wanda ka san source ɗin inda mutum ya samu kuɗin shi har ya zo ya takara. Shi fa takara, ina so gane Rayan, takara wani abu ne wanda shi sa muke shan wahala, especially mu 'yan arewacin Najeriya, ba mu sani source ɗin da mutum ya samu kuɗi. Ya zo ya tsaya takara, kawai ya fito da kuɗin shi, ya zo fu yana neman takara, so kawai sai a zo, a sai wani, sai wani, saboda yana ba da kuɗi. To shi sa muke tsaye da muke tura 'yan yahoo, 'yan yahoo a ɓangaren siyasa.
Akwai
Siyasa, yan yahoo su suka fi yawa a siyasance a yanzu. So duk wanda yan yahoo din su muke turawa, saboda baka san inda mutum ya samu kuɗin shi ba. Ka zo kawai tun yana samun goya baka kuɗi, ka zo ka baka san asalin source ɗin da mutum, amma ka san wane ne zaka tura first, wane ne zaka aika ya karɓo maka saƙon da gwamnatin tarayya za ta kawo muku a constituency ku. To wannan bawan Allah general ne, ya aikin soja shekaran shi 9 da ritaya. Shekaran shi 9 da ya yi ritaya. To ga irin su an san me ina ne source ɗin da suka samu kuɗin su. So an san shekara wurin 30 ana aiki abu ɗaya.
Wajen 30.
Su wurin 30 ana aikin abu ɗaya. So yau gashi ya gama lafiya, ya zo yana neman ku aike shi ya muku wakilci. To irin wa'annan ya kamata mu tura. Kar mu kalla irin waɗanda ba mu san source ɗin neman kuɗin su ba. Za mu zo mu tura su. Su fa watakila bashi su ko watakila an ji an yi wuru-wuru an karɓi samun kuɗi a wani wuri, to akwai matsala. To mutum fa sai ya bai da kuɗin da ya karɓo bashi, ko ya mai da kuɗin da ya ji abin aka harhaɗa aka Yan siyasa jari su ne yan yahoo ɗin ai.
Jari kenan. To Allah ya sauka.
Eh, yan siyasa. To irin su janar ya kamata a aika, wanda ko me aka bayar za su kawo ma al'umma. To a yanzu a shekaru irin na janar, bai ke tunani zai tara?
Haka ne.
Duk wani jin daɗi da ake yi, janar ya ji shi a baya ai. Tunda har ya gama aikin soja ya ritaya, kaga yanzu kawai ƙoƙarin shi bauta ma ya karasa bauta baya gama bautan ƙasa. To yanzu ya dawo constitution shi. Da nan Najeriya ne, da shi ya bauta ma Najeriya ne, yanzu kuma al'umma shi zai bauta ba da constitution shi. To irin su ya kamata mu aika. To shi yasa kaga na yaba, na ji daɗin maganganun da ya sosai, especially akan mai girma gwamnan mu Balaraban gwamna Malam Uba Sani. Masoyin gwamnati, masoyin kuma gwamnati ne. Kuma insha Allah muna mai tabbatar ma mai girma gwamna za mu ci gaba da talla mai girma gwamna. Ba don kuma saboda albarkacin wa'annan general din. Na farko Janar Christopher Musa da Janar Kutin Gora, saboda masoyan mai girma gwamna, masoyan gwamnati ne. Duk wani abin da ya taso a ɓangaren gwamnati, wallahi wayannan bayan Allah suna ba da gudunmawa. Dan Janar Christopher Musa mutum ne wanda mai alheri, kuma mutum ne wanda yanzu ya shigo gonan mu, ya zama honorable minister. Amma general fa general ne, yana na general ne, amma yanzu ya shigo gonan mu ya zama honorable minister.
Eh, dole ya zama
Ya zama honorable minister. To yanzu muna nan muna mai yawa, yanzu honorable minister ne.
General ne, yanzu
To muna nan muna za mu bashi goyon baya a matsayin mu ne kannin shi, ƴaƴan shi. Za mu ci gaba da masa addu'a da biyayya a gare shi, saboda matsayin shi Allah ya ɗaura shi a saman mu. Yanzu a jihar Kaduna daga gwamna sai shi. In ka cire gwamna a jihar Kaduna, ai sai Christopher Musa. To su ne yanzu Minista ne, babban minista.
Minista ne.
Su ne iyayenmu yanzu a jiha. In ka koma kudancin Kaduna, babu wanda ya kai shi. Yanzu shine duk wani abin da za zo, ai shine babban mu a jam'iyyar APC. Yanzu dan jam'iyya ne na APC, saboda gwamnatin jam'iyyar APC ta ɗauko shi a ƙarƙashin mai girma Bola Ahmed Tinubu. To ba mu san me Allah zai yi gaba ba.
Sai ku kiyaye PDP.
So ka a magana wake magana PDP, Rayan, jam'iyyar da duk gudun ta ake ta, jam'iyyar da ba su da tushe bare makama ba. Ga wasu gwamnoni su bar jam'iyyar ba, su ma jam'iyyar da za su koma gurin gwamnoni biyu, gwamnan da Taraba da Adeleke, duka sun bar jam'iyyar PDP, har yanzu sun jam'iyyar da za su koma ba, ba tushe bare makama. To Shi yasa na kira tun da wuri, Rayan.
To suka dawo jam'iyyar ku ba ku so?
Tuntuni tun wata 2 da suka wuce na ce masu dawowa su dawo. In baka manta ba, na program wani sau uku na ce za fa mu kulle ƙofa. Yanzu ai mun kulle, Rayan.
Kun kulle?
Ai yanzu ba mu bukatan wasu kuma. Jam'iyyar mai ta cika. Ka san mu jam'iyyar mu muna da time, muna da tsari. Ai na ga muna da tsari jam'iyyar APC.
Sauran ba su da tsari ne?
A ba su da tsari. Mu yanzu ta jam'iyyar APC ta cika. Duk wanda zai dawo yanzu bai da wurin zama. Shi yasa ga lokacin da ke cima irin su dan auta naka, na ce ya dawo mu karɓe shi.
Abokinka kenan.
Aboki na dan auta. Na ce ya dawo mu karɓe shi, in taimake shi a karɓe shi mu samu shi wurin zama.
Ka karɓe shi a APC, ka taimake shi?
Na taimako shi ne.
To Allah ya samu.
Dan baran bashi na ta bindin bindin, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Dan auta to yanzu a jam'iyyar PDP wani gefe yake? Jam'iyyar ba ta yanzu haka ba ta shugabanci.
A'a.
A sun lami ɗaya na kotu. To kuma kotu kai ka san ita abu na mace ne da ciki, ba san me za su haifar ba.
Ba san me za
To shugabancin ba a zama sahihin zaɓe ba, a yi sahihin zaɓe ba. Duk wanda ya ɗan takarar da zaɓe shi a jam'iyyar PDP, a je kotu za a karɓa. Kaga jam'iyya kamar wannan jam'iyya, shi kuma wannan ɗan ƙaramin mutum, kai ka san ni ba magana shi muke ba.
Wane?
Mun riga wannan Nasiru Ahmed Rufai.
A'a.
Ba ma magana Nasiru Ahmed Rufai, ai mun riga mun gama da shi.
To Allah ya sauke muku, Allah ya sauke.
Yau Yau mun riga mun gama da Malam Nasiru Ahmed Rufai, ba ta shi muke ba, magana ne muke na jam'iyyar APC a yanzu. Allah ya kare mana mai girma gwamna.
Amin.
Balaraban gwamna dubu jiran mutum ɗaya.
To madalla.
Mu gwamna Malam Uba Sani so biyu ne insha Allah.
Muna godiya, Alhaji Shehu.
Malam Rayan.
Na dalla.
Zan gayyace ka ofis ɗin mai gidana.
To shikenan.
Christopher Musa.
To Allah kai mu lokacin.
Zan je ka dan matsa mai microphone, ka dan yi maganganu shi, ka ji waƙa a bakin mai shi aka ce ya fi daɗi.
Ta fi daɗi.
Ina so ka ji wasu bayanai daga cikin bakin Christopher Musa.
Kuma ka san shi akwai Hausa dama.
Mutum ne mai Hausa. Ai girma Sokoto ne, ko ka manta?
Haka ne.
Daular Usmaniya.
Allah ya akwai Hausa.
Dan daular Usmaniya ne fa.
Eh, ƙwarai.
Ana ba da gado a Sokoto. Christopher Musa yana da gado.
Da Allah ya
Eh, akwai yankin shi da za a ɗiba masa gingime mai.
Ya
Christopher Musa gingime mai yake da shi, yana da gadon shi a Sokoto, daular Usmaniya.
Allah sa ba ta wajen su Alkamawa ba.
A ba ai shi Alkawa, shi Alkamawa ai kwata ina kai kasan Christopher Musa na da gado ai, saboda na farko sarauta ba muke nema masa yanzu.
A ta Sokoto?
Eh, so muke yanzu a bashi wani babban sarauta.
A ta Sokoto.
A ta Sokoton.
Ya dama garin shi.
Eh, garin shi ne, can aka haife shi ba.
Da Allah ya samu.
Can aka haife shi, can sarauta muke son ma mai girma sarkin musulmi ya maka masa mai sarauta mai kyau. Eh.
To Allah ya
Kasa an yi Marafan Sokoto Abdulaziz Yari. To so muke bayan Marafa akwai wani sarauta mai kyau.
Za ku nema.
Mun samu nima a ba Christopher Musa.
To madalla.
Saboda muke so a ji a yi naɗi a bashi a matsayin shi na ɗan Sokoto, haifaffen Sokoto, girman Sokoto, wanda yake da gadon Sokoto.
Shikenan.
So muke a ba Christopher Musa sarauta.
Allah ya samu.
In Allah ya yarda. To dai akwai wata, ka san tun da soja ne, general ne, full general, kuma minista, ka san abin da ya shafi tsaro, dole za mu sarautar za mu bashi.
Akwai sai
Eh, dole a nemi wani sarauta da ya shafi yaƙi, dole a ba shi.
Da madalla.
Eh.
Sunana Rayyan Musa ne nake cewa mu zama lafiya.